ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. يومنا 19 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya dace da 8 ga watan uku shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Hajj. Mun tsaya daidai aya ta 4, yau za mu tashi kan aya ta 5. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in kuntum fi raibin min al-ba'th, idan kun kasance a cikin kokonto game da tashin alkiyama, ma'ana in ba ku yarda da abkuwarta ba, tare da cewa kuma wajibi ne ku gaskata Allah subhanahu wa ta'ala, ku gaskata manzannin shi a cikin lamarin tashin alkiyama. Amma in kuka ƙi, kuka ce ba ku yarda ba, to ga dalilai guda biyu waɗanda hankali yake nuna su. Kowane ɗaya daga cikin wannan dalilin guda biyu dalili ne mai zaman kanshi, yankakke akan wato yanke maku shakkun da kuke yi. Dalili na farko, Allah ta'ala ce, fa inna khalaqnakum, lalle mu muka halice ku min turabin, daga ƙasa. Ma'ana mu ne muka halicci asalinku, shine baban yan adam gaba ɗaya, annabi Adam alayhi salam. Dalili na farko kenan da yake nuna yiwuwar tashin alkiyama. Mun halicci babanku daga turbuwa, daga ƙasa. Ƙasa ce Allah ya juya ya maida ta mutum. Ashe kaga kuma tashin alkiyama ma mene za a yi? Ƙasar ce za a juyawa a maida ta mutum. To menene na jayayya? Menene na kin yarda da abu abu wanda dama asalinku haka yake, aka juya ku aka maida ku ƙasa? To haka ma idan alkiyama ta zo, ƙasar ce za a tsaki juyawa wadda kuka koma ƙasa, Allah ya maida ku mutane. Dalili na farko kenan. Allah ya ce thumma min nutfa, sa'annan ku kuma zuri'ar shi muka halicce ku daga ɗaso na ruwa. Wannan shi ne farkon halittar ɗan adam, farkon halittar ɗan annabi Adam. Allah subhanahu wataala yana fara halittar shi ne da wannan ɗigo ɗin. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, shin bai kasance ɗigo ba daga maniyin da ake shefawa ba? Wannan zai yin kwana nawa? Zai yin kwana 40 yana matsayin shi na ɗigo, sannan Allah ya juya shi ya koma mi? Ya koma jini. Shi ne Allah ta'ala ce thumma min alaqa, sa'annan muka halicce shi daga jini. Shi ne wannan ɗigo ɗin kuma Allah ta'ala ya maida shi jini. Ma'ana wannan ɗigon zai ta caccanzawa da izinin Allah subhanahu wata'ala har sai ya koma jini jawur, wanda da can fari ne amma zai komawa jini jajawur. Thumma min mudghah, sa'annan malice ku daga tsoka. Ma'ana wannan jinin zai tashi ya koma tsoka, ya koma yankin nama, da gwargwadon tsokar da mutum yake sawa baki.
Da gwargwaron yadda mutum zai kasancewa bayan yana zaman jini. To wannan tsoka din kuma Allah subhanahu wataala in ya ga dama, Allah subhanahu wataala ya ce thumma min mudgha mukhallaqa, wadda ake suranta ma halitta. In Allah ta'ala ya ga dama, wannan tsoka sai Allah ta'ala ya maida ta halitta. Wa ghairi mukhallaqa, wani lokaci kuma Allah ta'ala sai ya barta ba za ta zama halitta ba. Gabanin ta koma halitta sai mahaifa ta yadda ta kawai, domin Allah ta'ala bai nihi yin halitta da ita ba. Muna ganewa ko? To Allah ta'ala ya ce wannan duka muna yi ne linu bayyana lakum, domin mu bayyana muku asalin halittarku. Tare da cewa Allah subhanahu wataala yana iya halittar mu nan take, ya cika mana halittar mu take kawai zama ɗaya. Amma Allah ta'ala bai so haka ba. Abinda Allah ya so shine wannan matakai matakai din, domin Allah ya bayyana mana cikakken hikimar shi, domin Allah ya bayyana mana girman iyawar shi, domin Allah subhanahu wataala ya gwada mana yawan rahamar shi. Kaji. To Allah subhanahu wataala ya ce waɗannan dalilai ne guda biyu waɗanda kowane ɗaya cikinsu ya isa ya zamanto dalilin da yake nuna yiwuwar tashin alkiyama. Wannan dai ƙasa ce aka maida mutum, wannan kuma ruwa ne ya koma jini, ya koma tsoka, ya koma ƙashi, ya koma tsoka. Sai ya aka yi ruwa ya koma jini ya koma tsoka in ba iyawa Allah ba? To Allah da ya juya ruwan nan ya koma jini, ya koma tsoka, ya koma ƙashi, aka lullaba ƙashin da tsoka, sannan Allah ya halicci abin da ya so ya ga dama ya halitta. Wannan dalili ne na yiwuwar tashin alkiyama. Dalilai guda biyu ga sunan kawai. Kowane ‘yan kasa hankalinka ka auna, za ka ga cewa lalle tashin alkiyama mai yiwuwa ne, babu wani abin jayayya ko gardama a ciki. Allah ya ce wa nuqirru fil arhami ma nasha'u, muna tabbatar da abin da muke so mu tabbatar da shi a cikin mahaifu, ila ajalin musamma, ya zuwa lokacin da Allah subhanahu wataala ya faɗi. Ma'ana Allah subhanahu wataala ya nuna cewa muna barin abin da muka so mu bari a cikin ciki wanda mahaifa bata yadda shi ba, abin da muka ga dama mu bar shi har zuwa lokacin da muka faɗi, shine lokacin ɗaukar ciki da haihuwar shi. Abin da Allah ta'ala ya tabbatar da cewa za a haihe shi, to sai Allah ya bar shi a cikin mahaifa ya ci gaba da rayuwa tsawon wannan lokacin, tsawon lokacin da Allah ya yanka mai, wata 6 ne da wani abu, wata 7, wata 8, wata 9, wanda dai shine mafi yawan watan da mata suke ɗaukar ciki kuma su haihu. To Allah ta'ala shine yake barin cikin, wato a cikin cikin mahaifa, a cikin cikin uwa, ta ci gaba da ɗaukar sha zuwa wata 9. Allah ya ci gaba da kulawa da shi. Allah ya ce thumma nukhrijukum tiflan, sa'annan mu hiddo ku daga cikin cikunnan ma'aifinku mata. Tiflan, kuna ƙananan yara, ba ku san komi ba. Kamar yadda Allah ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah ta'ala shine wanda ya fiddo ku daga cikin cikunnan uwayenku mata, ba ku san komi ba. Haka Allah zai hiddo mu ‘yan ƙanƙana, muna ‘yan jarirai, ba mu da ikon komi, ba mu iya komi ba. Komi sai an mamu, sai an ɗauke mu, sai an aje mu, sai an ba mu, sai an kwantar da mu, mu ta kuka. Allah ya hore maku uwaye, uwayenku mata ya hore maku su, suna son ku, suna ƙaunar ku. Wata baiwa ta Allah subhanahu wata'ala, idan mace ta haihu a lokacin ma take son ɗan, mamakin ta zanki hararen shi yana ba ta haushi saboda Tsawon watannin nan ya hana ta shakat, ya hana ta walwala, ya hana ta jin daɗi. In ta kwanta dama ba daɗi, in ta kwanta hagu ba daɗi, in ta yi rairan ba daɗi, yadda ta yi, in ta yi zanna ba ta jin daɗi, tahiya ba daɗi, abinci ba daɗi, iska ba ta jin daɗin shi, ba abin da take ji ma daɗi. Amma kuma duk da haka nan, idan ta haihu bayan minti 5 in ba ta ga ɗan ba, sai ta yi ta ina ɗanta, ta damuwa da shi. To wannan baiwa ce ta Allah. Allah da ya ma uwaye mata wannan baiwan, ɗan idan ya haito sai ba su ƙara san shi, maimakon ya ba su haushi sai su ƙara san shi. Kaga ta kici ta kesa saboda bata ga ɗan ba. Wataƙila ɗan ya zo baya da isassun lahiya, an kai shi wani wuri na kulawa da lafiyar shi. Likitoci hikimar da suka yi ta kuma a wayo ne ake mata, wataƙila ma ya mutu an ƙi gwada mata, sai ta damu. To Allah subhanahu wataala shine ya hore ma uwayenmu mu, suna ƙaunar mu, suna son mu. Kuma Allah subhanahu wataala bayan mun hito daga cikin cikunan uwayenmu, sai Allah subhanahu wataala ya gudanar da wato arzikin shi gare mu a cikin nonon uwayenmu. Daga nono ya gabato ya zo kawai, ana ƙoƙarin a ba ɗa nono ya sha. Mutum zai sha tun ana azama yana kaudawa, ana azama har ya kai ya riƙe, har ya gane shi wannan shine abincin shi, wannan abin shine abin shan shi. Sai ya kama ya tasha, ya tasha, ya tasha. Wannan duka horewa ce ta Allah subhanahu wataala. Sa'annan bayan kun sha nono na ainihi wata 1 zuwa shekara 1 da wani abu zuwa shekara 2, sai ku cira ta kuma wani matakin na daban bayan wannan mataki da sai ka cira ta zuwa mataki na yaye. An shi kenan ka fara cin abinci, ka fara shan ruwa, ka fara wadatuwa da nono. Da can duk minti 15 20 sai ka nemi nono, in sai ka yi awa 1.5, awa 2 ma baka neme shi ba. Kana can kana ta wasaka, in an ka samu wani abu ka ci ma yana tsaya maimakin nonon. Amma dai sabo turken wawa. Yawwa, duk in ga mahaifiyarka to idan ka idan ta sai ta baka nono, amma baka ganta ba kuma shikenan sai kai ta shagalinka. To shikenan mutum zai ci gaba da rayuwa. Yanzu ya shiga wani mataki, an yaye shi, sai ya kai yana nema a hana shi, sai an ɗauke shi ma an kai shi gidan yayi, a kai shi wurin kakashi da ta yi uwar shi ko baban shi, a ɓoye mai saboda ya bar ganin nonon gaba ɗaya ya haƙura da shi. Kaga wani mataki ne na rayuwa. Duniya ce da kake ta halba halba sai ka shigo, to ga kanan ka shigo ta, ka fara wahala, ka fara nema abu. Da can da abin da ka nema a baka, yanzu uwa ta fara ma ruwa. Wannan kuma ruwa ce ta ɗabi'a mai kyau, saboda ana so ka koyi wahalar rayuwa. Sai a zangi kudda ka, shi kenan. Wata uwan ma yaron bai mancewa, ko ya dawo bayan yayi sai ta samu wani abu mai ɗaci ta shafa ma nonanta, saboda da ya kama ya saki. Ka ba ka gani yadda take kamnar shi, ba dan tana so ba, cikin ranta tana nan abin ba daɗi yake mata ba, amma ya za ta yi? Saboda shi ma ya kamata ya ɗanɗani wahalar rayuwa, shi yasa ake mai haka nan. To haka dai mutum zai fara tahiya, ya fara gudu, ya fara wasa, a inda mutum zai kaiwa wato inda mutum Allah ta'ala ya ce thumma nukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum. Sa'an nan sai kun kai ƙarfinku, ma'ana har sai kun isa ƙarfinku, ka kai inda ka balaga, ka kai ƙarhi, shine cikar ƙarfin mutum da kuma hankalin mutum. To Allah ta'ala ya ce wa minkum man yutawaffa, cikin ku akwai wanda Allah yake karɓar rayuwar shi gabanin ya kai shekarun ƙarhin, wani bayan yaye shi kenan sai Allah ya karɓi rayuwar shi. Wani kuma yana dab da balaga sai Allah ya karɓi rayuwar shi, wani kuma sai bayan ya balaga din. Ciki akwai wanda yake wucewa ma Akwai wanda Allah yake ba tsawon rayuwa, har sai Allah ta'ala ya mida shi kamar ƙaramin yaro, saboda ya yi tsawon rayuwa, har sai ya kai da abin da ya sani kuma ya manci. Sai ya zama kaskantacciyar rayuwa. Sun maradadnahu asfala safilin, shine shekarun tsuha, shekarun rikicewa da rudewa. Wani sai Allah subhanahu wataala ya bi da shaka, minkum man yatawaffa wa minkum man yuraddu ila arzalil umri. Cikin ku akwai wanda Allah yake mayar da shi zuwa ga mafi kaskancin rayuwa, wanda rayuwan irin wannan shekarun, irin wannan tsohon da shine hankalin mutum ke gushewa, kamar baya da hankali, ya biya ruɗe gaba ɗaya, kuma duk jikin shi gaba ɗaya duk sai ya rauni. Duk wani abu na ƙarfi da ya saba yi duk ba ya iyawa yanzu, kamar ba shi ba ne. Wanda shi yake magana da ƙarfi, wanda yake duk wanda ya gani ya sani, wanda yake ɗauka duk abin da yake ya ɗauka, yanzu ya waye gari komai ba ya yi, sai dai ta kallo daidai da kujera ba ya ɗauka, sai an ɗauka an aza mashi. To duk wanda ya tsawon rayuwa, wanda yana jiran shi. Allah ya ce likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, sai ya kai bai san komi ba bayan abin da ya sani, duk memoir ɗin tashi duk ta goge gaba ɗaya, ba komi cikinta, sai dai ta kallo. Da an ce wannan wane ne, ana san shi. To wane ne? Na san shi ba, na san shi kenan, ba ya hodi ga ya san ka, amma an mance suna, an goge. Da gaske ya san ka, amma wane ne, dan wane ne? Ab ba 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 ai shi ne ko na wani shi ne. Ab ko haka kuke fa ta kama ka bawan Allah. Ya sani din, amma kuma an shiga yanayin da ba za a iya faɗin suna ba. Sai ya kai yayi zanni ba ya magana, sai shiru da abokan shi wanda ake hira, sai dai kowa ya ta kallon kowa, ba a yi magana. Jiki gaba da dai ya yi sanyi, ta amma mutum rubdugu, an yi raga-raga da mutum, shi ke duk an daddatsa mutum ba ya yi komi, sai dai ta kallo. To haka Allah subhanahu wataala yake ma dan adam, har sai ya kai bai san komi ba bayan abin da ya sani gabanin tsuha, saboda raunin hankalin shi da kuma ainihi. Saboda haka ƙarhin ɗan adam yana zagaye da rauni guda biyu: raunin ƙuruciya da kuma ainihin raunin tsuha. Allah ta'ala ce Allahu alladhi khalaqakum min dha'f, Allah ne ya halicce ku daga rauni, thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, sannan Allah ta'ala shine ya sanya muku ƙarfi bayan rauni, thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, sannan Allah ta'ala shi ya sanya rauni da hurhura bayan wannan ƙarfin. Gaji yakhluqu ma yasha'u wa huwal alimul qadir. Allah yana halitta abin da ya ga dama, kuma Allah ta'ala shi ne masani mai ƙarfi. Muna ganewa ko? To wannan dalili ne da Allah ya kawo mana domin mu yarda da tashin alkiyama. Abinda babu aka same shi, to bai zai hana wata rana kuma a mido shi? Babu abin da zai hanawa. Dalili na biyu, Allah ta'ala ya ce wataral arda hamida, zaka ga ƙasa hamidatan busassa, ta yi shiru, ta yi ƙura, ba ta da kyan kallo. Yanzu nan ba wanda ke marmarin cikin azumin nan da rana ko bayan lasar ya shiga daji, in dai ba fadama za ka shiga ba. Fadama ma sai in kana da ita. Amma yanzu da ga damuna ake azumin nan, da bayan la'asar za ga mutane duk sun watsa cikin daji saboda yanayin wurin. Ka je ka yi kwance cikin gona, iska mai daɗi na bugunka, ko kuma ka je ka yi zanne bakin kwalta, Ga iskan abin nan shuka na bugo ka kana jin daɗi, amma yanzu ya zaka tahiya? Ba komi sai ƙura. To Allah ta'ala ya ce haka zaka ganin ƙasa ta yi budin-budin, ta bushe, ba ta da daɗin kallo. Shi ma wannan alama ce daga cikin alamomin yiwuwar tashin alkiyama. Fa idza anzalna alaiha alma'a, Allah ya ce idan muka saukar da ruwa akan ta, ihtazzat, sai ta girgiza, sai ta motsa da mi, da ciyawu da tsirrai, wa rabat, kuma sai ta kumbura, ta dago, kaga ta cika, ta yi tauri. Idan aka yi ruwa yanzu, ka ce yanzu za ka yin shibka, ko aka yi ruwa cikin dare da sai za ka yin shibka, sai ka ji ƙasar ta yi mi, ta yi nauyi. Musamman in ruwa masu yawa ne, ta yi nauyi, ba ta sa ruwa, dole sai a bari sai gobe. Sa'annan ta ɗan yi ƙasa, ta yi taushi, sai a je a yi ta sarawa ana shibka. To Allah ta'ala ya ce haka take, sai ta kumbura, ta ɗago, ta yi sama. Wa ambatat min kulli zaujin bahij, Allah ta'ala ya ce kuma sai ta tsiro daga dukkan wani nau'i wanda yake mai ban ƙayi, mai burgewa. Ma'ana bayan an yi ruwa da kwana biyun kaje sai kaga daji, ko da 'yan cirare 'yan kaɗan ne, 'yan ƙanana, za ga abin akwai burgewa, abin na burge mutum. Balantana an yi sati daɗa, ta kan kama ko ina ya ban yaga ta, sai ga abin na burgewa. To wannan alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama. Alama ce da take nuna idan Allah subhanahu wataala yanzu ga ƙasa nan, yanzu kan wanda ya shibka, kan wanda ya shibka bai hana idan aka yi ruwan sama bayan sati dai ka ƙasa ta yi tsanwa shar, ba wanda ya mata shibka sai Allah. To kuma shibkan ma da za ka yi alama ce da take nuna yiwuwar tashin alkiyama. Saboda mai ka shibka? Hatsi ka shibka, amma hatsi ba zai hito kai tsaye ba, sai dai ciyawa ta hito. Wake ka shibka, sai ga kunnuwan wake sun hito. Gushiya haka nan kunnuwan take hitawa. Don abin da ka shibka ba zai hito kai tsaye ba, sai bayan wasu watanni sa'an nan ka ga ya hito, amma shi ba zai gwada ma ba, sai dai ciyawun su yi ta hitawa, shi yana can ƙasa. Sarauta ta Allah kenan. Kai ga abin da ka shibka, amma kuma za ka shibka ɗan kaɗan, hatsi haka cikin ɗan hannunka za ka shibka shi, amma abin da zai hitawa ga wannan ɗan hannun naka ba ka yi riƙe shi haka. Wane kwano ma? Ka diba ka gani ikon Allah. Kamata ya ba ajiyar da ka ba da a maida maka abinka. Ka shibka ta biyar, a maido ma kayanka kawai. Amma ba haka ake baka ba ko? In ka shibka ta biyar zai ka samu buhu 5 aƙalla ma kenan. Wannan ba alama ba ce ta ikon Allah, alama ce da take nuna alkiyama tana yiwuwa kenan. Allah ta'ala ya ƙara mana imani. Saboda haka waɗannan dalilai ne guda biyu Allah ta'ala ya gaya mana cikin wannan aya cewa ya ku mutane, in kuna shakku game da tashin alkiyama, to bari mu baku dalili guda biyu da yake nuna ba shakku a ciki. Abu ne mai yiwuwa, abu ne mai sauƙi wurin Allah subhanahu wataala. Da Allah ya so tashin alkiyama zai tada alkiyaman nan kawai. Allah ya kara mana imani.
Amin, amin.
Babu abin da muka faɗi daidai, Allah ka ba mu lada. Kuskuren da muka yi kuma Allah ka yafe mana. Allah ka samu gyara, ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ka raba mana asiri duniya da lahira. Wannan azumi da muka kai na 19, Allah subhanahu wataala ya karɓe shi. Allah ya ba mu alkhairin shi. Allah ya sa mu samu gidan aljanna da shi. Allah ta'ala ka ƙara mana haɗin kai da son juna, ka ba ƙasar mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shugabannin mu Allah ka ƙara masu tsoronka da adalci. Jami'an tsaron mu Allah ka kare mana su daga harayen 'yan bindiga da 'yan ta'adda. Matasan mu Allah ka ƙara shirya mana su. Allah ka raba su da mugayen halaye da ɗabi'u mara kyau. Allah ka ba mu kaka hana mai Allah. Waɗanda suke kula da karatun nan da muke, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka biya musu bukatunsu. Allah ka shaye masa hawayensu.
Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, marigayen mu Allah ka ji kansu da gafara da rahama, Allah ka sa sun huta, Allah ka hada mu da su gida aljanna. Allah muna da bukatu da yawa na alkhairi, Allah ka biya mana su ya Allah. Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ka raba mu da wahala Allah.
Amin.
Allah ka raba mu da yunwa da talauci Allah. Ka raba mu da zaman banza da zaman kashe wando.
Amin.
Allah ka kawo mana aiki mai albarka.
Amin.
Allah ka kawo mana kasuwanci mai albarka.
Amin.
Albarkacin wannan ibada da muke ciki ya Allah. Da wannan wata mai albarka ya Allah.
Amin.
Allah ka ƙara saukar da albarka ka gare mu ya Allah.
Amin.
Ka ƙara saukar da alkhairin ka gare mu ya Allah.
Amin.
Allah ka ji roƙon mu ya Allah.
Amin.
Allah ka amsa mana bukatun mu ya Allah.
Amin.
Allah ka shahi mana hawayen mu ya Allah.
Amin.
Ka kawo mana ƙarshen duk wahalhalu gaba ɗaya ya Allah.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Amin.
Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.